بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis, 7 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 30 ga watan April, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiya da Tafsir, juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 140, muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 44. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. A jiya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana bayani cewa matuƙar za mu riƙa aikata abubuwa guda biyar, to masifu biyar ba za su rabu da mu ba. Abubuwa guda biyar, matuƙar musulmi za su riƙa aikata su, to kuwa masifu guda biyar ba za su rabu da sauko musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na farko, matuƙar musulmi za su riƙa warware alkawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to Allah tabaraka wa ta'ala ko ba zai gushe ba yana ɗora maƙiyinsu a kansu. Abun kunya a ce wanda ba musulmi ba ya fi ƙarfin musulmi. Na biyu, matuƙar musulmi suna yin hukunci Da abin da ba talauci ba zai rabu da su ba. Matuƙar musulmi suna yin hukunci da abin da ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su yi hukunci da shi ba, to talauci ba zai rabu da su ba. Na uku, matuƙar musulmi ba su daina aikata alfasha ba, zinace-zinace, liwaɗi, maɗigo, ayyukan fasadi, to mutuwa ba za ta rabu da su ba. Mutuwa ba za ta rabu da su ba, domin cututtuka za su yi ta faruwa, a yi ta mutuwa, kamar dai yadda kaga halin da muke ciki a yanzu na cutar coronavirus ɗin nan. Dukka waɗannan wato barna ne da ya yawa a bayan ƙasa na fasadi da alfasha da fasikanci da ake yi ya yi yawa. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo annoba don a yi ta mutuwa. Na huɗu, matuƙar musulmi ba za su bar tauye ma'auni ba, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai bari abinci ya samu a bayan ƙasa ba. Matuƙar ba za a daina tauye ma'auni ba, to shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai riƙa ba da abinci ba. Na biyar, matuƙar musulmi wato ba za su riƙa fitar da zakka ba, to shi kuma Allah ba zai sauko da ruwan sama ba. Matuƙar musulmi ba sa ba da zakka, to shi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya janye ruwan samansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun bi khamsin ma naqada qaumul ahda illa sullida alaihim aduwahum wa ma hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihim al-faqr ولا ظهرت فيهم الفاحشة إلا فشا فيهم الموت ولا طففوا المكيال إلا منعوا النبات وأخذوا بالسنين ولا منعوا الزكاة إلا حبس عنهم المطر أو قطر. Wannan shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya gaya mana a jiya muka karanta shi. Yau kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yi mana bayanin abin da ya rubuta a cikin Attaura hukunci akan Banu Isra'il, su ne Yahudawa. Wa katabna alaihim, wato muka rubuta a bisa Banu Isra'ila, yani faradna alaihim, muka wajabta a kansu, fiha, a cikin Attaura, annan nafsa bin nafsi, cewa duk wanda ya kashe wani to shi ma hukuncinsa shine a kashe shi. Annafsu, rai, tuktalu, ana kashe ta, bin nafsi, idan ta kashe rai, yani iza qatalat ha, in ta kashe wato ta rai. Duk gatan mutum, duk darajar mutum, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, idan ya kashe wani a kashe shi kawai. Sai dai idan waliyan jinin sun yafe, ko kuma wanda ya kashe ɗin bawansa ne, ko kuma mace ce, ko kuma kafiri ne. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da mu yadda al'amuran suke duka a cikin Alkur'ani mabuwayi. Saboda haka annafsa bin nafs, annafsu tuktalu bin nafsi idza qatalatha, wal aina bil ayn, wal aina bil aini, wato ido kuma tufqa'u, ana kwakule shi, bil aini, idan wani ya kwakule ma wani idansa. Duk wanda ya sa hannu ya kwakule idan wani, shi ma a sa hannu a kwakule idansa. Wal anfa bil anfi, wal anfa yujda'u bil anfi, haka nan wato hanci, idan wani ya sa hannu ko ya sa wani abu na makami ya tuge hancin ɗan uwansa, shi ma a sa hannu ko makami a tuge hancinsa. Wal uzna tuqda'u bil uzni, haka nan kunne ana tsige shi ko a tsinke shi, wato idan wani ya sa hannu ko makami ya tsinke kunnen ɗan uwansa, to shi ma a sa a tsinke nashi. Wasinna tuqla'u bisinni, shi ma haƙori ana ɓalle shi idan wani ya sa wani makami ya ɓalle hannun ɗan uwansa, wato haƙorin ɗan uwansa, ko ya naushe shi a baki haƙorin ya faɗi, to shi ma a naushe shi a baki haƙorin ya faɗi, ko kuma a sa wani abu a ɓalle haƙorin, in ɗaya ne a ɓalle ɗaya, in biyu ne a ɓalle. Wal juruha qisasun, sannan sauran raunuka da musulmi wa ɗan uwansa musulmi, shi ma wannan raunukan a rama su, wato a yuktasu fiha, ana yin ramuwa a cikin raunuka. Idan musulmi wa ɗan uwansa rauni, to a yi masa rauni, kamar dai yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara kawowa In musulmi ya kashe musulmi, a kashe shi. Idan musulmi ya cire idan musulmi, a cire idansa. Idan musulmi ya cire hancin musulmi, a cire hancinsa. Idan musulmi ya cire kunnen musulmi, a cire kunnensa. Idan musulmi ya balle haƙorin musulmi, a balle haƙorinsa. Idan musulmi ya yi wa ɗan uwansa rauni, shi ma a kama shi a yi masa rauni. Yuktasu fiha, a yi masa kisasi a cikinta, iza amkana, amma fa idan kisasin zai yiwu. Misali, sai ya zama ciwon da ya ji masa ba ciwon da za a iya rama ba ne, in an zo wurin ramawa shi ya iya mutuwa, shi ma wannan sa'a kawai aka yi bai mutu ba. Saboda haka in an ce sai an rama, ƙarshe wurin rama wancan kuma sai ya mutu, shi kuma wannan bai mutu ba. Ya ce kaliyadi war rijili war zakari, idan musulmi ya cire wa ɗan uwansa hannu, a cire mar hannu. Idan musulmi ya cire wa ɗan uwansa ƙafa, a cire mar ƙafa. Idan musulmi ya cire wa ɗan uwansa zakari, a cire masa zakari. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wa ma lam yumkinu al-qisasu fihi fa fihi al-hukumatu fi ijtihad al-imam. Amma abin da ba za a iya yin ramuwar gayya cikinsa ba, to a bar wa hukuma wannan, kuma sai a ba alkali ko shugaban musulmi ya ƙoƙarin ijtihadi samo hukuncin da ya dace da wannan mutum. Wa hazal hukumu, kaga wannan hukunci da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta a cikin Attaura ya wajabta akan Banu Isra'ila, wa in kutiba alaihim, ko da an rubuta akan Yahudawa ne, fa huwa muqarrarun fi shar'ina. To fa musulmi su sani abin tabbatarwa ne a cikin shari'ar mumuma. Kullu ma zakar alquran, duk abin da ka san Alqur'ani ya ambata, min hukumin Taurat wal Injil, daga hukunce hukuncen da Allah tabaraka ta'ala ya saukar a cikin wato Attaura da kuma hukunce hukuncen da ya saukar a cikin Injila, walam yubayyin lana nuskhahu, matakar Allah tabaraka ta'ala bai mana bayanin ya shafe wannan hukunci ba, matakar wannan hukunci bai expire ba, fa huwa hukumul lana, haza hukumul lana. To wannan abu da Allah tabaraka ta'ala bai shafe shi ba na hukunci a cikin Attaura ko Injila, to mu ma hukunci ne gare mu. Saboda haka yanzu mu sani a annafsa bin nafsi, wal aina bil aini, wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, was sinna bis sinni, wal juruha qisasun, haza hukumul lana. Wannan shi ma hukunci ne gare mu, mu musulmi. Faman tasaddaqa bihi, amma wanda kuwa ya sadaukantar da shi, bil qisasi, wato ta hanyar ramuwa, ta hanyar kisasi, bi an makkana min nafsi, wato mutum ne ya kashe wani, da ya kashe shi ko kuma ya cire idan dan uwansa, ko kuma ya cire kunnen dan uwansa ko hancin dan uwansa, amma ba a sani ba, ana ta kama kama ana neman waye, kawai sai ya fito ya ce wallahi ni na yi, a yi min kisasi kawai. Shine faman tasaddaqa bihi, alhali abin bai riga ya bayyana ba, abin ya boyu, amma sai ya fito ya sadaukantar da kansa, bil kisasi, ta hanyar ramuwa, bi an makkana min nafsihi, ya samu damar da zai iya ɓoye kansa, amma ya fito da kansa, to fa huwa kaffaratul lahu. Wannan bayyanar da kansa da yayi, to zai zama sababin kankare masa zunubansa baki ɗaya, lima atahu, saboda abin da ya aikata shi. Man tasaddaqa bil qisas, wanda ya sadaukantar da ramuwa, ayil qatilu yusallimu nafsahu, wato mai kisan kai ya fito ya miƙa kansa, hatta yuqtalu, har a kashe shi, fa huwa kaffaratul lahu. To wannan kafara ne wato a gare shi. Aw man tasaddaqa bihi bil qisas, ko kuma wanda ya sadaukantar da shi ta hanyar ramuwa, man wajaba lahu an yaqtula insanan, wanda aka kashe masa ɗa ko ɗan uwa, kuma wajibi ne a gare shi shi ma ya kashe wancan da ya kisan, fa'afa anhu, sai ya ce ya yafe masa, taqarruban ila Allah, saboda ya nemi kusanci zuwa ga Allah, shi ma wanda aka kashe Allah ya gafarta masa kurakuransa, to fa huwa kaffaratul lahu, shi ma wannan kafara ne gare shi, Allah zai kankare masa zunubansa. Min hazil aya, daga wannan aya, iktalafa Malikun wa Shafi'i fil hudud, wato a cikin wannan aya da Imam Malik da Imam Shafi'i sun yi saɓani a wurin yin haddi. Faƙalar Shafi'i, sai Imam Shafi'i sai ce innal hududa zawajir, wai haddi mutum ya kashe wani a kashe shi, wai tsawatarwa ne, a tsawatarwa ne.
Zawajir tsawatarwa ne. Wa qala Malikun, shi ko Imam Malik sai ce innal hududa jawabir. A'a, mutum ya kashe wani a kashe shi, wannan tsarkakewa ne, wannan tsarkakewa ne. Ɗora kareyarsa ce Allah tabaraka ta'ala yi, za a kankare masa zunubansa ne. Faman wajaba alaihi haddun, duk wanda wato haddi ya wajaba a kansa, fasallama nafsahu, sai ya miƙa kansa da kansa ba tare da an kama shi ba, fa uqima alaihi haddu, aka tsaida masa da haddi, fa huwa kaffaratul lahu. To wannan miƙa kansa da yayi zai zama kaffara gare shi. Wal ayatu, ita wannan aya ta dullu ala zalika, tana nuni ne a bisa wannan. Wa hadisul gamidiyya, idan muka lura da hadisin gamidiyya, wato matan nan da ta yi zina, ta yi zina ba wanda ya san ta yi, har ta yi ciki, har ta haihu. Ta yi zina ba wanda ya san ta yi, ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, ya Rasulullahi, na yi zina, a yi min haddi, har ma ina da ciki. Manzo Allah ce to ki je sai kin haihu. Duk kaga wannan wani rufin asiri ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so yi. Domin wani ma ya taɓa zuwa ya ce manzo Allah na yi zina, sai manzo Allah ya juya yi kamar bai ji ba. Sai mutum ya sake dawowa, ya dawo ɓangaren fuskan manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ai mun haddi, na yi zina. Sai manzo Allah ya sake juyawa. Sai mutum ya sake dawowa ya biyo manzo Allah, sai manzo Allah ya ce kai ku duba bakin wannan ko ya sha giya ne, zai wa kansa kazafi ko sharri. Aka duba aka ce ya Rasulullahi bai sha ba. Da an samu irin Abubakar ko Umar ko Ali ko Usmanu, Allah ya kara musu yadda, da su sun gane karatun cewa za su yi lallai bakinsa yana wani yanayi yanayi. Ba za su ya sha giya, za su ce lallai bakinsa yana wani yanayi yanayi, to korarsa za a yi saboda rufin asiri irin na musulunci. To ita ma wannan ta zo ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ki je sai kin haihu. Bi ma'ana in kika tafi ki zaman ki, Allah ya rufa miki asiri. Da ta je ta haihu kawai sai ta sake dawowar manzo Allah, ya Rasulullahi na haihu, ai mun haddi. Sai manzo Allah ce ki je sai kin yaye da. Kaga dai duka rufin asiri ne. Shikenan da ta yaye shi sai ta sake dawowa. Shikenan sai aka yi wato hadisin gamidiya, wata mata ce zana ta yi zina ba da lihisani, bayan tana da aure. Fa'atat ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wurin annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa qalat lahu zanaitu, sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi zina, aqim alayya alhadda, a tsaida min da haddi allazi aujaba Allahu alayya, wanda Allah ya wajabta a kaina, wa ana hamilun min zina, har ma na yi ciki daga zina. Qala lahar rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da wannan mata, izhabi hatta tadai hamlaki, ki tafi har sai kin sauke abin da ke cikinki. Fazahabat, sai matan nan sai ta tafi, wa ba'at wa atat bil waladi turdi'uhu, sai ta zo da ɗan tana shayar da shi. Qalat aqim alayya al hadd allazi awjaba Allahu alayya, ya Rasulullah gashi na haihu, ga ɗana ma ina shayar da shi, a tsaida min da haddin da Allah tabaraka ta'ala ya wajabta a kaina. Qala lahar rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita izhabi hatta tubdimihi, ki tafi har sai kin yaye shi. Shikenan sai ta tafi. Shi ya ce huwa nabiyur rahama, ka san annabi sallallahu alaihi wasallama annabin rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan duka yana mata ne in ta tafi bata dawo ba za a ce a nemo ta ba. Ta zo ta ce na yi zina, gashi ma har ina da ciki, a ce je ka sai kin haihu. Da ta tafi ta haihu shikenan ta ci gaba da hurdodinta sai a shiru. Sai ta sake dawa, gashi har na haihu, ga ɗan ma ina shayar da shi, aka ce koma jeki sai kin yaye shi. To da ta tafi bata dawo ba, ta tsaya sai ta yaye ɗan, to da ba za a neme ta ba. Shine Shehu radiyallahu anhu ce huwa nabiyur rahma, annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Wa hasilu hadzal qawli innaka rahmatun min Allah maula al-khalqi fil barri wal fulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bata wannan fazahabat, sai ta tafi hatta faɗa matil walada, har sai da ta yaye dan da ta haifa. Fa ja'at aidan, sai ta sake dawowa kuma karo na uku kenan ko. Wa huwa yahmilu khubzan, dan yana ɗauke da biredi a hannu ko gurasa ko waina, yakuluhu yana ci. Qalar lahu, sai ta ce ya Rasulullahi algulamu fudima, dan nan nawa na yaye shi, kaga yayi ƙarfi ma ga yanan ya iya cin abinci da hannun shi, kaga biredi a hannun shi. Wai duka dai ana ta bata hanya ne amma bata fahimta ba.
Wa hahu ya akulu, ga nan ma yana ci. Aqim alayya ma aujaba Allahu alayya, a tsaida min da haddin da Allah ya wajabta a kaina. Manzo Allah ya shiru. Fa amara Rasulu sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umurni an yazhabu biha ila al-baqi'i, ya ce a tafi da ita baqi'a, makabarta, makabartan musulmi. Wa yarjumuha, a je wurin aje a jefe ta hatta ta mutu, har ta mutu. Shikenan ko sai aka ɗauke ta, aka aje ɗan nata, aka tafi da ita. Faramauha bil hijarati, aka fara jifanta da duwatsu. Falan mashtaddat alaiha hijara farrat, aka zo aka samu duwatsu ana jifanta da duwatsu suka yawa, ta jifa sai ta taka a guje ta gudu. Da ta gudu falahi biha, sai suka bi ta masu jifan. Wara jamuha, suka tadda ita, suka ci gaba da jifanta hatta matat, har sai da ta mutu. Fa zakaru zalika lir rasul sallallahu alaihi wasallama, aka je ana gaya manzo Allah, manzo Allah ya shiru bai ce komai ba. Can wa qala adum, sai wani dan kanzagi daga ciki sai ya ce rajamnal khabisa, mun jefa karuwar banza, mutum ya banza mun jefe ta. To manzo Allah ya sun koyar da kansa, yana jin wannan kalma karuwar banza, sai kawai ya dago. Qalar rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya dago kansa ya ce masa la taqul al khabisa, kar ka sake ce mata karuwar banza, hiya tayyibatun, wannan mutum ya kirki ce. Manzo Allah ya ce wannan ba karuwa bace, wannan ba mutuniyar banza bace, wannan ba kazamiya bace, hiya tayyibatun, wannan da kake gani tsarkakakkiya ce. Kai bari in gaya maka, wallahi inna taubataha law ishtaraka fiha ahlul Madina la dahharatuhum jami'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaga wannan matar da kake so ka zage ta nan cewa karuwar banza, wallahi tuban nan da ta yi da za a ɗauka a raba wa mutanen Madina baki ɗaya da ya ishe su, da kowa Allah ya yafe mishi. Tubanta ita kaɗai inda za a raba wa mutanen Madina baki ɗayansu, to da Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu baki ɗayansu wannan tuban nata. Daga nan sai mutumin ya mukus shi wuce haza dallana ala annal hudud jawabir. Wannan shine yake nuna mana cewa maganan Imam Malik shine a wato daidai, cewa a yanke wa mutum haddi tsarkake shi ne, ba tsawatar da wani ba ne, tsarkake shi ne. Wa Shafi'i, shi kuma Imam Shafi'i cewa al-hudud zawajir, wato aiwa mutum haddi wato tsawatarwa ne. Uqimat lizajir gairi, ana tsaye da haddi ne domin a tsawatar da wani karye irin wannan aiki fakat kawai. Wa zambu bakin, amma zunubin yana nan. Shi wace shaddada fi hazihi Shafi'i, Imam Shafi'i ya tsananta a wannan hukunci nashi. Faman tasaddaqa bihi, duk wanda ya sadaukantar da shi, fa huwa kaffaratullah, wannan zai zama kafara a gare shi. Kaga kamar yadda wannan mata ta yi, ta zo ta sadaukantar da ranta, ta zo ta faɗa cewa a tsaida mata da haddi, to wannan zai zama kafara gare ta. Man makkana nafsahu, wanda ya sami ikon ɓoye kansa, min iqamatul haddi, daga a tsaida masa da haddi alaihi a kansa, ya samu ɓoye kansa amma ya fito fili ya ba da kansa, ya miƙa wuyansa ya ce gani a yi mun haddi, fa zalika kafaratul lahu, to wannan zai zama kafara a gare shi. Wa haza, kaga wannan ya dullu yana yin nuni ala annal hududa jawabirun, absa cewa mutum yayi zina yana da aure ya zo ya ba da kansa a jefe shi ko makamancin wannan, to yana nuna cewa Allah ya tsarkake shi da wannan haddi da aka yi masa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda ko ya ƙi yin hukunci, wato ya ƙi yin hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar fil qisasi, a cikin ramuwa, wa gairihi da waninsa, fa ulaika humuz zalimuna, to waɗannan fa su ne azzalimai. Wa qaffaina.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya ƙare magana akan Yahudawa, sai ya shigo kuma magana akan Nasara. Wannan aya tana nuni ne cewa addinin Yahudanci ya expire tun zamanin Annabi Isa. Tun da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bayyana, to Yahudanci ya expire, ya riga ya ƙare. Annabi Isa kuma ya riga ya bayyana, ya zo da wani littafi ba Attaura ba, shi Injila. Saboda haka hukunce hukuncen Attaura a bar maganar su, a dawo maganar Injila kuma. Kuma wannan yana ƙara nuna mana cewa lallai Alƙur'ani daban ne. Girman Alƙur'ani ya fi girman dukkan littattafan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar. Duk da dama littattafan baki ɗaya daga cikin Alƙur'anin aka tsitsinko su, aka rarraba musu. Alƙur'ani shine jami'i ma farradna fil kitab min shay'in. Kaga Attaura ƙoƙo ne ko wani masaki wanda Allah ke zuba shari'a da haske a ciki. Injila shi ma wani ƙwarya ne ko ƙoƙo ko wani masaki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke zuba shari'a da haske a ciki. Amma Alƙur'ani, wa anzalna ilaykum nuran mubina, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Shi Alƙur'ani tsagwaran haske ne, shi ko Attaura wani masaki ne da ake zuba haske a ciki, ake zuba shari'a a ciki. Shi ko Alƙur'ani shine zatin hasken, shi tsagwaran haske ne. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya mana a nan, wa qaffaina ala asarihim, ay atba'ana ala asarihim, sai muka biyo bayan annabawa bi Isa ibn Maryama, da zuwan Annabi Isa dan Maryamu. Wato bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam an yi kusan annabi 4,000. Ƙwarai da gaske an yi annabi, annabi, annabi ya kai 4,000. Saboda a wani, wato a wani ƙaunin an ce tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1900. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad ne shekara 569 ko kuma shekara 699 ko kuma shekara 600 tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biyo bayan sawun annabawa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya biyo sawun Annabi Isa da muƙaffa aminin wa huwa fi rusul mujtaba habibu ilahi arshi bad'an wa maktama, shine muƙaffa na gaske. Wa qaffaina ala asarin bi Isa ibn Maryama, shi kuma bayansa sai aka kawo muƙaffa sallallahu alaihi wa alihi wasallam aminullahi. Bayan sawun annabawa bi Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryamu, musaddiqan, yana mai gasgatawa bai karyata ba, lima baina daihi, da littattafan da suka zo qablahu kafin shi, min at-taurati, na daga at-taura, wa atainahu al-injila, shi kuma sai muka bashi littafin Injila, Bible. Fi hudan, a cikin wannan littafi Injila akwai shari'a, min ad-dalalati, daga bata. Duk wanda ka gani Kirista ne kaga ya bace, ba Injila ya ba, da Bible ya bi na gaske to da ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan kaga ya bace, to ya je ya bi wato wasu rubuce-rubuce ne, amma ba abin da Allah ya saukar ba. Amma in abin da Allah ya saukar ne wanda ba a canza ba, ba a goge ba, to labudda zai fashe da kuka ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa nurun, sannan mun saka haske a cikin Injila, yani bayanun lil ahkami, wato bayani na hukunce-hukunce. Wa musaddiqan, sannan shi kansa littafin Injila yana mai gasgatawa lima bayne daihi, wato ga littattafan da suka zo kafin shi, minat taurati, na daga Attaura da aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bima fiya, da abin da yake ciki. Injila yana gasgata abin da yake cikin Attaura min al ahkami, na daga hukunce-hukunce. Wa hudan, sannan Injila shiriya ce, akwai shiriya a cikinta. Wa mau'izatan, sannan akwai wa'azi lil muttaqina, wato ga waɗanda suka zama masu tsoron Allah. Akwai wa'azantarwa ga waɗanda suka zama masu tsoron Allah. To wa qulna, sannan sai muka ce wal yahkum ahlul injil.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. To ka gani ko, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya gaya wa Yahudawa kuma ya ce to shikenan fa Isa ya zo alaihi salatu wassalam. Saboda haka duk abin da yake cikin maganan Attaura ɗin nan ya gama, ya yi expire, an gama. Yanzu Injila shine muke amfani da shi, mun saka shari'a ciki, mun saka haske. Saboda haka babu abin da ya rage yanzu sai ku bi Isa kurum. Allah tabaraka ta'ala ce sai muka ce da su wal yahkum ahlul injili. Saboda haka daga yau ma'abota Injila su fara yin hukunci da injilarsu, bima anzalallahu fi, su hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar a cikin Injila min al ahkami, na daga hukunce hukunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar a cikin Injila ba, fa ulaika humul fasiquna, to waɗannan su ne fasikai. Ka gani ko, su Yahudawa kafirai, su Nasara fasikai, mu kuma azzalimai. Ƙwarai kuwa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, su Yahudawa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Su kuma Nasara, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Mu kuma wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna. To.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. To daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya shigo magana kuma a kanmu mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, al'ummar musulmi. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan aya yana mana bishara cewa duk abin da ya rabu, ya rarrabu, ya ɗaiɗaitu na falala da martaba da daraja da matsayi da makami da annabta da manzanci da mu'jiza baki ɗaya wanda Allah ya ba annaba 100,000 da 20,000 da 3,000, ya tare shi duka a zatin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tare komai da komai na annaba a zatin annaba, zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan. Sannan kuma duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba a cikin littattafan annabawa baki ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kwashe ya zuba a cikin Alkur'ani zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan. Sannan kuma duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattara a cikin dukkan shari'o'i na annabawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattaro ya zuba a cikin shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan. Sannan kuma duk wani matsayi da kasan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa wani annabi banda annabta, ko wani matsayi da Allah ya ba wani manzo banda manzanci, to Allah ya ba waɗansu mutane a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kaga malamai in ka ce al'ulama'u su ne magadan anbiya'u.
Idan ka ji an ce al'auliya'u, su ne magadan manzanni. Idan ka ji an ce al'aqdabu, su ne magadan ulul azmi. Wannan duka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ya tada malamai masu kama da annabawa, ya tada waliyai masu kama da manzanni, ya tada kudubai masu kama da ulul azmi, sai kuma ya tada gausi, wanda gausi ɗin nan ayyukansa suna kama da aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu udi ukazwi bin ni'alir rasula sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan aya tana mana bishara mu san wannan bayani da muka yi a yanzu ɗin nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana gaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake ce masa, wa anzalna ilaika, ai mu ne muka saukar maka, ko kuma sannan muka saukar maka ya Muhammad, ya kai abin yabo sama da ƙasa, alkitaba, muka saukar maka da Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, wannan Alqur'ani mai gasgatawa ne, lima bayna yadayhi, ga dukkan littattafan da suka zo, qablahu, kafin shi, min alkitabi, na daga littattafai, at-Taura, Injila, Zabura, Suhi Ibrahim, Suhi Musa, dukkan sahaib, wa muhaiminan, sannan wannan littafi mai tattarowa ne, shahidan, mai ba da shaida, alaihi, akan dukkan littattafan da suka gabata. Fahkum bainahum, ya Rasulullahi, kai hukunci tsakanin Yahudawa, yani baina ahlil kitabi, a tsakanin ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, iza tarafa'u, idan suka kawo maka, iza tarafa'u ilaika, idan suka kawo maka hukunci a tsakaninsu, bima anzalallahu ilaika, kai musu hukunci da irin hukuncin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi awa'ahum, kada ka bi son zuciyarsu, adilan, kana mai karkacewa, amma ja'aka min alhaqi, wato daga barin abin da izo maka na daga Allah na gaskiya. Li kullin ja'alna minkum shar'atan, wato ga kowane ɗaya daga cikin ku, wato li kullin, ga dukkansu, ko kuma dukkan wato jama'u Yahudu da Nasara, ja'alna, mun sanya, minkum, daga cikin ku, ayyuhal umam, wato dukkan al'ummatai, al'ummar Yahudawa, al'ummar Nasara, al'ummar Musulmi, mun saka shari'atan, wato shari'atan, mun sanya hukunci, shari'o'i, wa minhajan, dariqan wadihan fid din tamshuna alai. Da Yahudawa da Nasara da Musulmi, dukkan mu baki ɗaya Allah tabaraka ta'ala wato ya sanya mana shari'o'i da hanyoyi, ɗariƙoƙi bayyanannu a cikin addini wanda za mu dinga tafiya a kansa. Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahidatan, da sai ya sanya ku zama al'umma ɗaya. Amma Allah ne ya ga dama waɗannan su zama Yahudawa, waɗannan su zama Nasara, waɗannan su zama Musulmi. To sai ya rarraba muku shari'o'i, amma da ya ga dama da sai ya sa ku zama baki ɗaya, wato al'umma ce guda ɗaya, ala shari'atin wahidatin, da akan shari'a ƙwaya ɗaya. Walakin, sai dai bai yi haka ba, farraqakum, ya rarraba ku, firaqan, jama'a jama'a, liyabluwakum, domin ya jarabce ku, liyaktabirakum, domin ya gwada ku, fi ma atakum, a cikin abin da ya baku, ya saukar muku na hukunce hukunce, min shara'i, daga shari'o'i, al-mukhtalifati, wato mabambanta, liyanzura al-mudi'a minkum wal asi. Me yasa Allah ya haka? Yana so ya ga wane ne zai masa biyayya, wane ne kuma zai saba masa daga cikin ku. Saboda haka fastabiqul khairati, ku yi ƙoƙari ku dinga rige-rige, ku riƙa yin tsere kekeniya a cikin aikata alkhairai. Sari'u ilaiha, ku dinga yin gaggawa, ku dinga yin rige-rige a wurin aikata alkhairi. Ilallahi marji'ukum jami'an, ku sani makomarku baki ɗaya tana komawa ne zuwa ga Allah. Marji'ukum, makomarku, ilallahi, zuwa ga Allah ne, jami'an, baki ɗayanku, da Yahudawan da Nasaran da Musulmi, dukkan kurin Allah tabaraka ta'ala za ku koma, bil basi, wato ranar da za a tashi kiyama. Fayunabbi'ukum, sai ya tambaye ku, ya ba ku labari, ya gaggaya muku, bima kuntum fihi tattalifuna, ya muku bayanin abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikinsa, min amri dini, daga lamarin addini. Wa yajzi kullan, sannan Allah zai saka kowace jama'a, minkum, daga cikin ku, bi amalihi, da aikin da yayi. Inna Allaha, ku sani cewa Allah tabaraka ta'ala, huwal malikul haqqu, shine sarki na gaskiya, mamallakin kowa da komai, wa huwal mutasarrifu, Allah shine mai juya dukkan al'amura, fi khalqihi, a cikin halittarsa, kaifa sha'a, yadda ya ga dama haka yake yi. Falahu, idan Allah ya ga dama, an ya jariya, ya gudanar da hukuman, hukunci, fi muddatin, wato a cikin zamani, Wanda yake mai tsawo, sun mayunihi zalikal hukumu, sannan ya karar da wannan hukunci, ya hana kuma ya aiki da shi, wa ya bi hukumin akhara, ya zo da wani hukunci sabo, laysa fi hadha itiradun ala Allah tabaraka wa ta'ala. Ba abun ai jayayya da Allah ba. Allah in ya ga dama sai ya kawo hukunci a shekara 100, 500, 1000 ana amfani da shi, ana nan ana nan, bayan 1200 ko da 300 sai ce ya canza kuma a bar wannan ya yi expire, ga wani hukuncin sabo. Allah tabaraka ta'ala yana da iko abu sai haka, domin shine almutasarrifu fi khalqihi kaifa sha'a, falahu an yajri hukuman fi muddatin min az-zamani thumma yunhi zalika al-hukmu wa yati bi hukmin jadidin laysa fi hadha itiradun ala Allah tabaraka ta'ala. Arsalal anbiya, Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabawa 124,000, kulluhum, dukkan annabawa, ittafaqu, sun haɗu, sun haɗa kansu, alal aqidati, a bisa tauhidi, wa hiya wahdaniyatullahi, wato sun haɗu akan aqida, shine wahdaniyar Allah, kadaicin Allah. Babu wani annabi da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi wanda a cikin addininsa ya ce Allah biyu ne. Babu wani wanda ya zo ya ce Allah uku ne. Dukkansu sun haɗu akan Allah ɗaya ne. Dukkan annabawa sun haɗu akan wannan. Sannan kuma sun haɗu a bisa ta'azimul khaliqi, girmama mahalicci, wa shafaqati alal khalqi, sannan kuma sun haɗu a bisa tausayin halitta. Kulluhum, dukkan annabawa baki ɗaya, ittafaqu, sun haɗu, ala haza, akan wannan, akan Allah ɗaya ne, sannan a girmama shi, sannan a ji tausayin halittarsa. Li'anna Allah, domin cewa Allah tabaraka ta'ala, ahida ilal anbiya'i, ya riƙe alƙawari akan annabawa, bi an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi, ku tsaye da addini kada ku rarrabu a cikin sa. Kaji ko? Dukkan annabawa Allah tabaraka ta'ala ya aiko su akan menene? Ya aiko su akan ifradul wijhatu ila al-haqqi wa raf'ul himmati anil khalqi, shine manufa duka. Allah ya aiko annabawa a bisa su sanar da bayi, su kaɗaita fuska zuwa ga Allah, su ɗauke himma daga barin halitta. Shine dalilin aiko su ɗin. Saboda haka Allah ya gaya musu an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Wat tafarruqu hunalika, wato wala tatafarraqu fihi nan, rarrabuwa a nan, at tafarruqu fil aqaidi, shine rarrabuwa a cikin kudure-kudure, wato a cikin sha'anin tauhidi ake magana. Bayan rarrabuwa a ce wai wannan ɗan izala, wannan ɗan shi'a, wannan ɗan ɗariƙa, wannan malikiya yake bi, wannan shafi'iyya, wannan hanafiya, wannan hambaliya, ba wannan rarrabuwar ake nufi ba. Rarrabuwar da ake nufi shine rarrabuwa akan tauhidi, akan ƙudure-ƙudure, shine kamar halin da muke ciki a yanzu. Dan ɗan izala ya fahimci wani abu, yi aiki da abin da ya fahimta, amma karyewa Allah jiki, karyewa Allah wuri, karyewa Allah iyaka, karya yawaita shi. Ɗan shi'a abin da ya fahimta yi aiki da shi, amma kada yi wa Allah iyaka, karye masa wuri, karye masa jiki, kuma kada ya yawaita shi, kuma kar ya zagi wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ya zagi wata daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan shi ma dan izala idan ya kadaita Allah, ya gasgata wato manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ya rena shi, kada ya rena wani cikin jama'arsa, kada kuma ya kafirta wani musulmi daga cikin musulmi, saboda wannan musulmi bai da fahimta irin fahimtar shi. To haka shi ma dan ɗariƙa, haka kuma dukkan sauran musulmi baki da. Wannan rarrabuwa da ake magana ba wai ana magana rarrabuwa ba ne na mazhabobi ɗin nan, ba wannan ake magana ba, ko kuma ɗariƙu a ce ai ɗariƙun ma ai da yawa, ai ɗariƙu 300 ne da wani abu. Ba wannan rarrabuwar ake magana ba, ana maganan at-tafarruqu fil aqaidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftaraqatil yahudu ala 71 firqa kulluha fin nar, وافترقت النصارى على 72 فرقة كلها في النار، وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، ما أنا قيل وما تلك الواحدة؟ قال ما أنا عليه وأصحابي. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun rarrabu har kaso 71, dukkansu 'yan wuta ne, ɗaya ne kawai ba 'yan wuta ba. Sannan Nasara sun karkasu har kaso 72, dukkansu 'yan wuta ne, sai ɗaya ne kawai a ciki waɗanda ba 'yan wuta ba. Da sannu al'ummata za su rabu har kaso 73, su ma dukkansu 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne kawai ba 'yan wuta ba. Aka ce ya Rasulullah, wanne ne wannan kaso? Ya ce kasan da nake kai da ni da sahabbaina.
Ayil lazina hum ala sunnati wal jama'a, wato wannan kasan su ne waɗanda suke kan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke tare da jama'an musulmi. Yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da jama'an musulmi. Wa tafarruqu, ma'anar rarrabuwa, almuradu bihi, abin nufi da shi, hunalika a nan, huwa tafarruqu fil aqaid, shine rarrabuwa a cikin sha'anin tauhidi, kudure kudure. Amma iktilafu, amma saɓani na al'umman musulmi, wannan ya ja gefe da abin da ya fahimta, wancan ma ya ja gefe da abin da ya fahimta. Misali, Maliki yana da abin da ya fahimta, Shafi'i yana da abin da ya fahimta, Hanafi yana da abin da ya fahimta, Hambali shi ma yana da abin da ya fahimta, kuma suna tafiya tare, babu saɓani, babu komai, babu zagin juna, babu kafarta juna, babu mushirkantar da juna. To wannan rarrabuwar alkhairi ce. Amma rarrabuwa ta kafirta juna da mushirkantar da juna, wannan shine abin da wato rarrabuwa wadda aka hana. Amma iktilafu fil furu'i, amma kaga sassabawa ko rarrabuwa a cikin wato a furu'a, a cikin fiqihu, faqad warada fihi, hakika ya zo a cikin sa, iktilafu ummati rahma, iktilafu ummati, sabanin al'ummata rahma ne. Ka gani ko? Idan Imam Malik yana da fahimta mai tsauri, sai ka duba Imam Shafi'i me ya ce, in ka ga sauƙi sauƙi sai ka bi nashi. Idan Abu Hanifa yana da tsauri a wani hukunci, sai ka ga Ahmad bin Hanbal yana da sauƙi, sai ka rabu da Abu Hanifa ka bi Ahmad bin Hanbal. Wato ana so duk inda ka ga tsanani, to ka duba ka ga wane ne yake da fahimta mai sauƙi, sai ka bi wannan fahimta. Kaga ya zama rahama. Saboda haka ba za a kafarta juna domin rarrabuwa ba, sai dai kuma idan wani abu ya shigo ciki na duniya da san girma da neman jama'a. Allah shi kyauta. Wattafarruku, wato li'annahu, domin cewa shi man da aliman laqiyallah saliman, duk wanda ya rataye da wani malami akan wani abu na addini, ya riko da wani malami, laqiyallah, zai haɗu da Allah saliman, lami lafiya. Istakmala Allahu shari'a, Allah ta'ala ya cika shari'o'i, bi shari'ati Muhammadin, da shari'ar nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa khatamal kutuba, ya cika littattafai, bi kitabihil aziz, da littafinsa mabuwayi, allazi sammahu muhaiminan, wanda Allah ta'ala ya ambace shi mai shaida, ala jami'il kutubi, a bisa dukkan littattafai, ba da ma kanat kutubu Adama kalimatin faqat, bayan dama can ai littattafan Annabi Adamu da ake cewa kalmomi ne, su ne littattafan nashi. Yan kalmomi ne aka bashi kawai, shine ake ce an bashi littattafai. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, sai Annabi Adam ya karbo ɗansu yan kalmomi daga ubangijinsa. Wa kutubu Ibrahim kalimatin, su ma littattafan Annabi Ibrahim wasu yan kalmomi ne. Wa izabtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, shi ma kalmomi ne. Wa kutubu Musa suhufan, littattafan Annabi Musa yan takaddu ne fakat kawai. Suhu Ibrahim wa Musa, haza kitabun muhaiminun ala jami'il kutub. Amma wannan littafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abdalul kutubi, shine mafificin littafi. Hakanan addininsa abdalul adyan, shine mafificin addinai baki da. Wa ummatuhu, hakanan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama khaira ummatin, su ne mafifitan al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Fa huwa abdalu jami'il anbiya bittifaqin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine mafificin dukkan annabawa da ittifaqi na musulmi baki da. Wa abdalu man yud'a li dab'i nawaibin, wa abdalu man yusdil adawa yuwasi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa kullum, dukkan annaba, bashara ummatahu, sun yi wa al'umman su bishara, bi Muhammadin, da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akhiruhum Isa, na ƙarshen annaba shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To ga abin da ya ce: mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'diya ismuhu Ahmad. Ina mai muku bishara da wani babban manzo da zai zo bayana, sunansa Annabi Ahmadu. Lam yusammihi bi Ahmada, amma ba bai ambace da sunan Ahmadu ba, li'anna lugatihim, domin yaransu, laysat arabiyya, ba larabci ba ne. Walakin sai dai kala cewa yi abdalu lakum azhab, ana azhabu ila abi, abin da ya fi muku ni zan tafi. Ina za ka? Ni zan tafi wurin babana. Fi lugatil Injili, wato yaren Injila, al'abu, in kaji an ce uba, as-sayyidu ake nufi, shugaba.
Sai su kuma Nasara sai suka ɗauka Annabi Isa ɗan Allah ne, tunda ya ce zan tafi wurin babana, a zan tafi wurin shugabana. Yare ne, arji'u ila abi abdalu lakum wa yatikumul bariqilidu, zan tafi wurin ubangiji na, zan tafi wurin babana, wato shugabana. Abin da ya fi gare ku shine in tafi wurinsa, domin in na tafi barikilidu zai zo muku. Waye barikilidu? Shine ruhul haqqi, ruhin Allah na gaskiya. Albarikilidu, wato barikilidu a cikin yaren Injila ma'anahu Muhammad au Ahmad, shine Muhammadu ko Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qala, ya ce idza jaa, idan Annabi Muhammadu ya zo, sai yusaddiquni, zai gasgata ni, zai ce abin da na faɗa gaskiya ne, kama anni usaddiquhu, kamar yadda ni nake gasgata shi. Wa zakara fi ayatin, sannan ya faɗa a cikin wata aya, huwa shi annabi Muhammadu idan ya zo, wannan a cikin Injila ne, a cikin Bible ne, iza jaa ko iza ata, idan Annabi Muhammadu ya zo, la yaqulu, baya faɗin komai, illa ma qala Allahu lahu, sai abin da Allah ya gaya masa. Wannan ma mu ma ke zuwa Qur'ani yayi, wa ma yantiqu anil hawa, shine shi ma Annabi Isa ya faɗi wannan. Wala yaf'alu, Annabi Muhammadu baya aikata wani aiki illa ma qala Allahu lahu, sai abin da Allah ya ce masa ya aikata. Walau adraktuhu, da na riski Annabi Muhammadu na zo zamaninsa, lasta haƙƙa, da Annabi Muhammadu ya cancanci ni Isa Almasihu an arbida lahu na alahu, in ɗinke masa takalminsa in ya tsinke, wa amsa lahu qadamahu, in dinga share masa kafarsa in tayi ƙura. Ban wuce wannan ba a wurinsa. Ma ja'a makhluqun ba'da Isa ajallu qadran min Isa bi hadhihi al-martabati illa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda Annabi Isa ya zo alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah, babu wani annabi da ya zo mai martaba da girman kadari wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wurin Annabi Isa, balle a ce annabi wani ake nufi. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam da kansa ya bayyanar cewa matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wurin Allah a cikin da'irar annabta da manzanci ba irin tasu bace. Yace ni Isa ɗin nan ina cikin manzanni, ina cikin ulul azmi, kuma saboda Allah ya gwada iko ba uba, daga kalmar kun nazo. Saboda haka ni ruhin Allah ne, amma da matsayina duka ban wuce in na riski Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam in dinga bin shi a baya, in takalminsa ya tsinke in dinke masa, in kafarsa ta yi kura in goge da rigata. Ban wuce wannan ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ani hukum.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Wa an hukum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wa hazarhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun. A wannan aya da ta sauka, abin da ya faru, wato Yahudawa ne suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman Yahudawa su ne suka zo suka tara junansu. Kun san kullun cikin kin Annabi suke, shine suka haɗu suka ce izhabu bina ila Muhammadin la'allana naftinuhu an dinihi. Suka ce wa yaransu, almajiransu, ku zo, ku zo ku kai mu wurin Muhammadu, ko za mu je mu batar da shi daga addinin shi, ku zo mu je mu fitinance shi. Da suka zo suka zauna gabansa sai suka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ka sani cewa mu malaman Yahudawa ne, mu malamai ne a cikin Yahudu, sannan ga mu ka sani cewa idan muka bi ka dukkan Yahudawa za su bi ka, idan ba mu bi ka ba Yahuda ba za su bi ka ba, in muka ƙi ka za su ƙi ka, in muka so ka za su so ka. Saboda haka ka sani a tsakaninmu akwai wani rigima, mun ɗauko wannan rikici mun kawo maka dan ka warware mana wannan rikici. Abinda muke nema kenan, domin wa nahnu nu'minu bika wa nusaddiquka, mu ɗin nan da kake gani mun imani da kai kuma mun gasgata ka, domin labarin ka ya zo a cikin littafin.
Ka san suka keɓe dan munafunci suna faɗa, amma yanzu koma sai ce ba haka ba ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ce ba ruwana, ba zan yi hukunci akan ku ba. Shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da wannan wa ani hukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi awahum. Wato wannan shine dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zama san zuciyarsa tana yi wa abin da na zo da shi biyayya. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya karanta wannan hadisi sai yake cewa atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa fa inni muhibbul Mustafa dahra ma gasha. Ni dai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min tun kafin in san me ake cewa san zuciya. Wallahi ni da kake gani masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wato tataccen masoyi babu ha'inci. Ina son annabi kuma ina aiki da abin da ya hukunci da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anuhukum bainahum, wato ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubayda law farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.